Tabbatattar magana ce cewar babu wani lokaci da sha'anin tsaro yake lamarin da ya shafi kowa da kowa kamar irin wannan lokaci da muke ciki. La'akari da irin yadda matsalar tsaron ke ci gaba da zama ruwan dare da kuma ɗaukar salo iri daban-daban. A nan jihar Zamfara tuni rundunar 'yan sanda ta jihar da sauran hukumomi suka fahimci wannan batu, wanda hakan yasa suka tashi haikan wajen lalubo hanyoyin ƙarfafawa al'umma gwiwar ba da tasu gudunmuwa ga ƙoƙarin shawo kan wannan annoba ta hanyar samar da muhimman bayanai na sirri da kuma ƙara farga game da batun tsaro a duk inda suke.
Wannan tsarin da ake ciki na al'ummomi suna ba mu gudunmawa bayanai, to shi yake nuna cewa akwai fahimtar juna tsakanin rundunar 'yan sanda da kuma su al'ummomi. So kuma akwai gamsuwa akan wannan dalili.
Baya ga hanyoyin da aka saba da su na baiwa jami'an tsaro rahotannin sirri, gwamnatin jihar Zamfara ta yi wani ƙawance da ma'aikatar sadarwa ta tarayya, inda aka kafa cibiyar karɓar ƙorafe-ƙorafe ta hanyar buga waya kyauta a duk lokacin da wani ko su ke buƙatar kawo musu ɗaukin gaggawa.
Wannan emergency number, national emergency number da muke da ita a jihar Zamfara, 112, tana da matuƙar amfani domin kai tsaye kowa na iya kira kuma ya ba da information inda yake so.
An kuma samar da akwatunan tattara bayanai game da al'amuran da suka shafi tsaro a muhimman wurare da ke sassa daban-daban na wannan jiha don baiwa gwamnati da hukumin tsaro damar samun bayanai a asirce da za su taimaka musu wajen gudanar da ayyukansu yadda ya kamata. To kowane tasiri waɗannan matakai suka yi kawo yanzu?
Sun yi tasiri ƙwarai da gaske, domin alal misali wannan kwamitin sirri tuni ana samun bayanan sirri a kan shi, sannan kuma ana aiki da su, kuma dukkan abubuwan da 'yan ta'adda suke shiryawa ana gani, tare kuma da sanin tsare-tsaren da suke yi na kai hare-hare da sauransu.
Duk da nasarorin da jami'ai ke cewa waɗannan sabbin matakai sun samu, har yanzu akwai jama'ar da ke fargaba na ba da bayanan sirri game da 'yan ta'adda da sauran masu aikata miyagun laifuka.
Da yawa za ka ga abu ya faru, kai ka yi takanas ka je ka faɗi ma hukuma, abin kuma ya dawo kanka. Kana gama faɗa musu ko awa ɗaya ba a yi ko kwana ɗaya ko sati, ka dawo gidanka cikin an ƙona maka gida. An kama yaranka a hanya, an yi kidnapping ɗinsu. Kai ta mamakin ta yaya mutanen suka samu bayanin cewa ni na kawo.
Wasu jama'a dai na ganin cewar amfani da sarakuna ita ce muhimmiyar hanya ta tattara ingantattun bayanai na sirri da za su agaza wajen shawo kan matsalar tsaro a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya.
Sannan kuma za a ba mu dama wadda muna iya yin abubuwa da yawa mu tabbatar da uwayen ƙasarmu sun gaya ma hakimansu, hakimai sun gaya ma masu unguwanninsu a lura da mutanen da ke shigowa shige da hice.
Wani abu da ke matuƙar mayar da hannu agogo baya a fafutukar da ake na samar da zaman lafiya a jihar Zamfara shine batun masu tseguntawa 'yan ta'adda bayanan sirri, wato informers. To sai dai rundunar 'yan sanda ta jiha da gwamnatin jiha sun ce ana kan ɗaukar ƙwararrun matakai na karya lagonsu, inda ma ɗaukar dakarun tsaron gari da gwamnatin jiha ta yi har 500 a kowace daga cikin masarautu 19 da ke jihar nan na ci gaba da tasiri wajen murƙushe 'yan bindiga da masu tallafa musu, inda ma gwamnatin jiha ta ce waɗannan dakaru kan kange 'yan bindigar daga kai har-hare ga al'ummominsu daban-daban. Jamilu Ibrahim Gusau.